Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa ta cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa shiri ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su, a bayyana mana abubuwan da ke ransu kuma wani abu da ya taɓa faruwa da su. A wala Allah ba shi faɗakar kuma ya ilmantar, wani lokacin ma kan nishaɗantar. A yau muna gabatar muku da wani babban baƙon nan, wani matashi. Sai kai sallama da sauran kuma ka ba da bayanin sunanka.
Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Kabiru Isa wanda aka fi sani da Ale Show. Ina zaune a unguwar Brigade Gama.
Kabiru Aliyu Show, ga ka a cikin shirin Sirrin Matasa.
Gaskiya ne.
Yau za mu tattauna ne akan batu da a baya mun taɓa tattauna da shi akan matsalar. To yau ma ganin abin matsalar tana da ƙwari, don haka shi yasa muka ƙara gayyato ka don ƙara mana bayani akan wannan matsala. Ba wani matsala ba ne ba illa yanayin yadda yanzu samari kan yi soyayya da 'yan mata, wanda ka bibiya samarin nan ba su da sana'ar yi balle su yi aure.
Gaskiya ne.
Kai a ganinka me yake janyo wannan abu?
Gaskiya mafi akasari abin da yake kawo irin wannan abun a matasan ne, saboda wasu suna da raina sana'a. Mutum sai ga shi baya hangen abin da zai yi sai gaba. Abin da yake hangowa kenan. Amma sana'a koya take karke tana muhimmanci. Da kaɗan kaɗan Allah zai kama buɗi. Saboda abin na Allah ne, amma mafi akasari suna raina sana'a ne. Da yawa mutane raina sana'a suke, samari matasa. Kuma ƙarya ce take sa irin wannan abun. Idan ka cire ƙarya da buri a zuciyarka, cikin ikon Allah in ka samu wani ƙaramin sana'a kana ƙoƙartawa, Allah zai kama buɗi. To mafi akasari abin da yake faruwa kenan, ƙarya suke sa zuciyarsu.
To abin da yake faruwa shi ka taɓa soyayya?
Na taɓa soyayya.
To lokacin da ka fara soyayya da sana'arka?
Gaskiya lokacin da na fara soyayya ina da sana'a.
In an Ok, za ka iya ma riƙe mata kenan lokacin.
Ina tuƙi. Eh, a lokacin gaskiya ina tuƙi.
To amma ban sani ko ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a cikin soyayya lokacin da kake, ko wala Allah an nuna cewa ba ka isa ka auri yarinyar ba ko wani abu haka.
Gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai, saboda akwai yarinyar da nake so wanda a lokacin muna cikin soyayya da ita, sai aka nuna min cewa in har da gaske nake na fito. To cikin ikon Allah kuma sai Allah ya bani dama. A lokacin bani da ko sisi. Amma cikin ikon Allah sai Allah ya bani dama, na ce a bani sati ɗaya. Sati ɗayan na samu wannan kuɗin na aika gidan su yarinyar. To ashe an ba da ita tun lokacin da babanta ya rasu. Mahaifan ƴan uwan babanta sun zo gaisuwa, sai irin da ƙauyen nan sai aka ce an ba da ita. Ya ce yana so, aka ce an bashi. To a yi ciyaman ne. Dan lokacin da na kawo kuɗin a samu rana, sati ɗaya suka ce za a sa rana. A satin ya zo ya kawo kuɗi 200,000, ya ɗauki kayan ɗakin yarinyar da komai da komai, ya ɗauki nauyi. Satin da za a samu rana, satin aka mata aure.
To.
Kawai sai ji an ce an ɗaura aure. Kamar abun ina ɗaukan kamar wasa. Da na zo na tarar ai gaske ne. To gaskiya a lokacin na ji ba daɗi dan
To ita yarinyar ba ta taɓa ce ma gashi an ba da ita ba ne ba ko yaya?
wallahi ita kanta yarinyar bata sani ba. Mahaifiyar yarinya bata sani ba. Dangin mahaifinta ne suka yi wannan abun.
To me kake zaton ya janyo haka?
Gaskiya mafi akasari abin da yake kawo irin wannan rahin shawara a juna ne. Dan da
A'a, ko dai an raina ka ne shi yasa ba a baka ita ba a lokacin.
ka san yanayin mutane.
Ko kuma sun raina sana'arka?
To mafi akasari dai wasu suna raina sana'ar mutum, suna ɗaukan buri. Saboda a lokacin shi ana hangen shi mai kuɗi ne, ni kuma direba ne ni. Abin da nake tunani kenan a lokacin, abin da na kawo a raina.
To amma a yanzu matasan da suke kai yanzu na ga kaman kai Allah ya ƙwace ka kai da sana'ar ka je neman aure. To amma matasan da suke zuwa neman aure a yanzu, ko kuma in ce suke zuwa suke zance wajen 'yan mata, suke damun, suke hira da su ko da yaushe, ka ga wani saurayi ya dage ya koma gefe yana ta waya, yana ta waya, ko ina yake samun kuɗin oho, yana ta waya, amma da zarar an ce maganar aure za ka ga ya gudu.
Gaskiya.
To su matasan me kake gani yake janyo cewa su sun san ba su isa neman auren ba amma suke fara neman auren, me yake janyo wannan abu?
Eh, gaskiya abin da yake kawo irin wannan hangen wani ne. Idan abokinka yana da sana'a, yana yin wasu abubuwa wanda idan kana kallon shi yana yi, sai ka ce kai ma za ka yi koyi da shi, wanda kuma hakan ba zai yi A gare ka ba, tunda shi na da sana'a yi, kai kuma baka da ita.
To auren ma ana mai gasa kenan.
Sosai ma suna irin wannan abin matasa. Ni yanzu akwai wani abokina wanda zai ga ina ta waya da daddare da mace.
Mm. Mm.
Amma idan muka zo muka yi aiki, ni sallama shi nake yi wani lokacin. Amma yaro na ne, amma to da ke abokina ne muke aiki da shi tare.
Yaronka ne kenan? Okay. Eh.
Kaga sallama shi na yi. Amma idan na sallame shi, shi burin shi ya za ya sa kati shi ma ya zo yi wannan abin da nake yi a waya. Wanda ni kuma an samu rana yarinya aurar ta zan yi yanzu haka ma da rana tsakanina da ita. Shi kuma an yi ma an yi ya fito bai fito ba.
Eh.
Amma kusan kullum idan dare na je na kwanta zan yi waya da wannan yarinya da zan aura, shi ma yana so ya haka. Wanda kuma nake ba shawara da ya riƙa yin wannan abun ƙwara ya riƙa ajiye kuɗin, ya riƙa tara su a hankali a hankali, za su iya kai lokacin da za a ce mai ga fa ya buƙatar da ake so ya fito gidan su yarinyar nan inda gaske yake.
Mm.
Tunda muna aiki da shi kaga ai yana da sana'a. To amma mafi akasari kuɗin shi a waya yake ƙarewa, kawai ƙaryar shi yake so yayi.
Mm.
Dan tambaye shi cewa ya kamata a ce yarinyar nan inda gaske yake riƙa ajiye kuɗin nan. Ya ce min kawai in ƙyale shi, ai Allah zai kawo, Allah zai kawo. Kullum haka yake gaya min.
Wato dai kana ganin kenan kamar wannan wani damuwa ne kenan da yake damun matasa sosai.
Gaskiya sosai matasa suna shiga cikin wannan yanayin saboda ƙarya ce a zuciyarsu da buri.
To,
Mafi akasari abin da ke damun matasa kenan.
masu kallon mu, kada ku sha'afa muna kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, wanda a yau muke tattaunawa da Kabiru wanda kuka ji ya gabatar muku da sunansa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muka dawo za mu ɗora kan shirin.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Yanzu shirin zai ɗora. Kabiru, in muka koma cikin shirin, ni abin da nake so ka yi bayani shine abin nan yana kulle min ƙwaƙwalwa ko da yaushe. Yanzu da yawa mafi akasarin matasa wanda suke ma secondary school ko firamare ma, sai ka ga suna da 'yan mata, ba ma ɗaya ba biyu ba. Kai a lokacin da kake secondary school ka yi budurwa?
Gaskiya lokacin ina secondary school akwai classmate ɗina da yawa wanda kaman mutunci muke yi da su, a zuciyarsu soyayya ne. Mafi akasari ma 'yan matan sun fi yin irin wannan.
Mhm.
Saboda in suka fuskanci kana ɗan wanka ko da yaushe kayan makarantar ka tsaf fes, ka ɗan fito fes dai suna kallo a ɗan fito, za ka ɗan fito da ƴar wayarka tocin ko da aro ta kai su babu ruwansu, kawai dai burinsu ya za su fara soyayya da kai.
Eh, wato suna son mai wanka dai kenan.
Suna son su ga kana wanka ko baka da ko sisi inda za ka yi wanka sai ka hau dressing, to su kawai za su nuna suna son ka.
To kenan matsalar kenan ba iya na samari ba ne, su ma matan suna ba da gudunmawa kenan.
Gaskiya, gaskiya matan ma suna ba da gudunmawa saboda wasu akwai yarinyar da take gaya mun ita fa ba ta da wani buri a rayuwa in ban da kawai ta ga na yi wanka na fito mun tafi yawo da ita mun jera. Kuma classmate ɗina ce.
Ba ta ma tunanin ka aure ta?
Wallahi ba ma tunanin auren, kawai ita za mu tafi yawo, kawai ita burinta kawai a ce yau da ni take yawo. Na tambaye ta me yasa kike son haka, ta ce ita a burin akwai wata ƙawayenta wanda su ko da yaushe tana yawan ganin suna zuwa da hotuna a wayarsu da gayu sun yi wanka sun yi wato ita burinta kawai kasance a ce mun tafi wannan yawon da ita. Ko kuma ta ce mai selfie saboda ta riƙa nuna ƙawayenta.
To
Ita ma dai a ce dai ta fi so gari.
Tana eh.
Su burin su kenan.
So Kabiru, akwai matsalar kuma na kamar za a ce iyaye su sukan ga wani lokacin sukan ga samari sun zo wajen 'yan mata, wajen 'ya'yansu, ba su cika tsawatar musu ba, ko sun misali su ga 'ya'yan ko yaran da suka wajen wannan ɗinsu, su bincika cewa wannan shin ya isa ma ya zo zance a wannan lokacin. Amma wani lokacin sai ga sun kau da kai. Wannan baka ganin yana ba da matsala sosai?
Gaskiya na ba da matsala sosai, domin hakan ya faru ga wata 'yar uwata, ko in ce ma babata ce, tunda kanwa baban mahaifiyar mu ce. Da nake zuwa ina zuwa, tana da 'yan mata guda huɗu, ana yin zuwa zance wurin su, sai nake tambayar ta akan cewa ku yaran nan ko an yi musu magana akan samarin su? Ita take ce min ai yanzu idan mace tana, in dai har uwa tana da 'ya'ya mata a gabanta, kawai ya za a yi burin ta rabu da su. Sai nake ce mata to ai ya kamata a ce an ɗan yi bincike akan samarin. Ta ce ita fa burin ta kawai su bar gabanta. To mafi
Wato kawai koma waye ya zo.
Eh, so su mafi akasari mata gaskiya ne abin da tuna mun cewa in dai kana da 'ya'ya mata a gabanka, kawai ya za a yi ka rabu da su su yi aure.
Ba tare da sanin ma da wa suke mu'amala ba.
Shine matsalar abin da ake faruwa. Ya kamata a ce iyaye suna yin bincike akan mutum kafin ya fara wasu mu'amala da 'ya'yansu haka. Ko da zance yake zuwa dai kwana biyu uku, to a ɗan yi mai tambayoyi, a kira shi, a nemi magabatan shi inda gaske yake, a san matsaya, in wani abu yake nufi da shi a taka mai burki. To mafi akasari gaskiya ba sa yin irin wannan binciken.
Akwai zargin da ake muku ku matasa a mostly ko kuma mafi akasari kakan ga kukan hure wa 'yan mata kunne, musamman idan wasu wanda suka zo kamar manyan mutane haka suka zo da gaske suna son aurensu. A'a, ku kuma sai ku dinga zuwa ta bayan fage, ku kuma kuna soyayya da su. Wala Allah su matan sun fi son ku yanayin yanda kuke shiga kun ɗan tara gashi haka, kun ɗan ƙona shi, ko kuma an ɗan yi wando haka, an ɗan yawwa, fensir ɗin nan mata sun fi son wannan.
Fensir.
To wannan ba ka ganin shi ma wani abu da kuke hure 'yan mata kunne haka misali ku matasa?
Gaskiya. Gaskiya mafi akasari laifin na biyun ne. Mazan suna da laifi, matan suna da laifi, amma na matan ya fi yawa. Saboda ita rayuwar mace mafi akasarinsu sun fi son su ga mutum ɗan ƙwalisa. Su dai ɗan ƙwalisa. Babban mutum zai zo wanda tsakanin Allah ya santa kuma zai aure ta. Amma ita a zuciyarta ba wannan ba ne ba, ya ta samu ɗan saurayi. Kawai burin su kenan. Mafi akasari abin da ke su kenan. Kuma wancan tsakanin da Allah yake santa. Shi kuma wannan mai ma ba shi da sana'a yi. Amma ba sa hangen wannan, su dai ya za a samu, especially ma cewa yana da aure.
Gaskiya ne. To Kabiru, a taƙaice a gurguje me shawararka ga matasa?
Ba sa so a kai su gida mai aure. Gaskiya shawara ta ga matasa shine abu ɗaya ne: sana'a koya take a riƙe ta tana da muhimmanci. Kada ka riƙa hangen sama ko na gaba da kai. Baka sanya aka kai wannan matsayin ba, za ta yi abin da ya fara yi ma bai kai wanda kai kake yi ba, amma Allah ya kai shi wannan matsayin saboda abin na Allah ne. A rage buri. Sana'a koya take a riƙa yin ƙoƙarin ta a nemi na kai.
To godiya muke Kabiru.
Na gode.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Sirrin Matasa da muka tattauna da wani matashi wato Kabiru, da kuka ji bayani har shawara da ya ba matasa. Da fatan za ku ilmantu kuma wa'azantu akan abin da muka tattauna a kai. A madadin shugaban gidan gaba ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Ahmad Hassan nake cewa kasance da mu a cikin wani shirin na Sirrin Matasa.